Muku fatan alkhairi, muna muku fatan Ubangiji Allah ya da ku lafiya. Sanata Bakaita ya zuwa. Mai girma ɗan takarar gwamna, kamar yadda ka sani, ƙaramar hukumar Sandamu al'umma ce wadda take ture guri guda ɗaya kuma take yin abu guda ɗaya da yadda Allah. Ƙaramar hukumar Sandamu ƙaramar hukuma ce ta jam'iyyar PDP a tarihin da aka sani. Ina so in tabbatar maka da cewar mutanen ƙaramar hukumar Sandamu a shirye suke su zaɓe ka a matsayin gwamnan jihar Katsina da yadda Allah. Ina so in tabbatar maka da cewar mutanen ƙaramar hukumar Sandamu za su kawo ƙuri'a PDP tun daga sama har ƙasa in Allah ya yarda. Muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maida ku gidajen ku lafiya. Sannan kuma ina son tabbatar maka da cewar muna da mutanen da suka da jam'iyyar daga APC suka da jam'iyyar PDP, mutane 29,500 suka dawo jam'iyyar mu PDP mai albarka. Sannan kuma ina son tabbatar maka cewar za a ba mu dama za mu gabatar da mutum biyu ko uku wanda za su gabatar da wannan abin a taƙaice.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Katsina State! Katsina State! Daura Zone! Daura Zone! Sandamu, Daura, Mai'adua. Ƙaramar hukumar Sandamu. Jama'a, mutanen Sandamu, muna godiya gare domin kun tabbatar mana cewa Sandamu PDP ce. To mu da kuka gan mu a nan, mun zo ne a matsayin manzanni. Saƙo muka kawo daga ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, mai girma Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, da kuma gwamnan Katsina na gobe, Sanata Yakubu. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya ya ce mu faɗi muku nan. In zaɓe ya zo, kafin ku yi zaɓen, ku auna. PDP ta yi mulki shekara 16, kowa ya ga abinci. APC ta yi mulki shekara 8, kowa ya ga abinci. Ina so a sani cewa ba ka gane gajeren mutum sai akwai dogo, ba ka gane baki sai akwai fari. To mu PDP mun iya mulki, ku kun sani. PDP ta iya mulki, kun sani. APC ba ta iya mulki ba, kun sani. PDP! Kowane mutum ran zaɓe Ya ɗauko katin ƙuri'ar shi ya kakkaɓe, ya tai ya jefa ma lema ƙuri'a. In ka jefa ma lema ƙuri'a, ka zaɓi PDP, ka zaɓi Atiku Abubakar, ka zaɓi Yakubu Lado, ka zaɓi Bakaita, ka zaɓi Ɗan Amar.
PDP, PDP, Nigeria, Katsina State, Daura Zone, Sandamu Daura Mai'adua, Majalisar Dokoki, saura 'yan takara. To Allah Ubangiji ya tabbatar musu da wayannan kujerun da muke musu fata. Magoya bayan jam'iyyar PDP, masu ƙaunar jihar Katsina, masu ƙaunar Najeriya, matasa, dukkan jama'a da ke wannan wuri, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mune ma Allah godiya wanda da yardar shi ne muka da wannan wuri a cikin zagayen da muke yi domin yaƙin neman zaɓen da za a yi a cikin wannan shekarar. Mutanen Sandamu, mun ga abin da muka gani, mun gode. Mun gode, Allah saka da alheri, an yi karamci, an nuna ƙauna, an nuna jajircewa, an nuna cewa jam'iyyar PDP ita ke da ƙaramar hukumar nan. Mun ga taro na wanda ra'ayi ya kawo ku, soyayya ta kawo ku, ƙauna ta kawo ku, yadda da amincewa da abin da kuke ya kawo ku. Ba taron da ake matsa malaman makaranta ba ta hanyar ES, ba taron da ake matsa ma 'yan local government ba, ba taron da ake ma 'yan S-Power barazana ba, ba taron da ake zuwa don an ma mata alkawarin tallafin da Bankin Duniya ke bada ba, ba taron da ake matsa ma masu unguwanni suna so ba su so su ce jama'a zo. Wannan taro ne na ƙauna, na soyayya, na yarda da abin da ake yi, ita ce jam'iyyar PDP. Taro ne na mutanen da suka zo domin su tabbatar da cewa sun kori jam'iyyar APC daga mulki idan Allah ya yarda. To muna godiya, muna fata yadda kuka jajirce ɗin nan a ci gaba har lokacin da za a yi zaɓe nan da kwana 45. Sauran kwana 45, dukkan waɗanda ake takura mawa, ake matsa mawa, ake tilasta mawa su zo taro ko su zo ta hidima, su yi haƙuri, ran da kwana 45 za su sami 'yancinsu. 'Yancinsu kuma shine su tattara, su tabbatar da sun yi wuji-wuji, sun tandara APC da ƙasa, ta kwashe nata nata, ta kama gabanta. Surbala ya zo filin nan a birkice, amma rigar take, kun lura yadda ƙasar take a birkice, haka shi ma rigar shi a birkice ta APC ciyama. Cire ta a sa mashi, kowa ke sa riga.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Jama'a, muna godiya ga PDP, PDP, PDP. Najeriya, Najeriya, Najeriya! Katsina State, Katsina State, Katsina State! Zo, Daura zo, Daura zo, Daura Sandamu Mai'adua, Daura Sandamu Mai'adua, Sandamu Mai'adua, Sandamu, Sandamu, Sandamu. Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya saboda Allah, mutanen Sandamu, Allah shi muku albarka, ya yi muku albarka, ya yi muku albarka. Mutanen Sandamu, kun mana karamci, kun mana ɗiyanci. Allah ya ba mu ikon hita nauyinku da koyanku. APC, jam'iyyar tsintsiyar tsiya, jam'iyyar masifa, jam'iyyar mayaudara, wanda za su yi magana da safe amma da ranar su da magana, wanda za su ɗauko ma alƙawula, wanda za su ɗauko ma mutane alƙawula, a yi amana da su, su tada amanai, su ƙi yin abin da suka ɗauko alƙawari. Bari in tuna maka wani alƙawari da muka zo nan garin da Aminu Bello Masari ya muku. Ya zo ya ce muku cikin wata 6, wata 6 zai muku zaɓe. An yi zaɓe local government cikin wata 6? To bayan ba zaɓen ba, sama da tiriliyan guda na ƙananan hukumomi suka zurare an sace, ba sai inda suke ba. Kaga ko wannan kadai zai iya kawo mu matsalar tsaro a ƙasar nan. Wannan kadai, ba ka ba ɗan local government kwangila, ba ka gyara mai gada, ba ka ba shi magani, ba ka kula da matar shi a asibiti, kaga duk hanyar talauci ta taho. Saboda haka waɗannan mutanen mu mun san su, maƙaryata ne. Shi yasa tun sadda muka shiga muna tafiya da su, ba mu shiri da su, saboda ba su ƙauna Allah, ba su iya cika alƙawari. Da izinin Allah ta'ala, ga rundunar adalci ta taho, kuma za mu haɗa kai ne wuri ɗaya domin mu haɗu mai maku aiki. In Allah ya so ya yarda, wannan yaudarar ta ƙare. An zo mamu an ce gaskiya, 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 amma mun shiga, an shiga waɗansu kwanoni da mu ba mu gane inda aka shiga da mu ba. Muka ce gaskiya mu ba mu iya irin wannan ba. In ana yi, a yi ta a buɗe, ido na ganin ido. Wannan kwanonin da ake shiga ba za su haihu mu ɗan mai ido ba. Saboda haka jama'a, mu tabbata cewa mun zaɓi jam'iyyar PDP. Ni ban ma ga dalilin da ɗan arewa wanda ya sha baƙar wahala ba zai zaɓi APC. Ban gan shi ba. Ban ga wani abin da suke mana ba. Duk waɗannan abubuwan da ake cewa an yi, ƙarya ce. Allah ya ba mu sa'a. Daura Sandamu Mai'adua. Daura Sandamu Mai'adua. Sandamu. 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 To jama'a, assalamu alaikum. PDP!
Katsina State! Katsina State! Daura, Daura Sandamu Mai'adua! Daura Sandamu Mai'adua! Sandamu! Sandamu! Jama'a, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya kama wannan gari mai albarka na Sandamu, gari na masoyanmu masu ƙaunanmu. Kamar yadda kuka sani, ba abin da za mu ce maku sai dai mu ce Allah saka muku da alkhairi. Yadda kuka hito kuka tarbe mu, kuka karrama mu, wannan ya nuna ƙaramar hukumar Sandamu sai dai mu ji ranar zaɓe da izinin Allah. Mun gamsu da cewar da izinin Allah babu wata jam'iyya da za ta yi rawar gani a Sandamu ba jam'iyyar PDP. Dama abokina Sani Sabo yana cewa Sandamu mu tema in dai banda da sai an zo na al'ada da sai mu zama ba sai mu zo ba. To kuma mun gani kamar yadda ya gaya mana. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina ƙara maku ƙwarin gwiwa da a jajirce kamar yadda masu bayani suka faɗa. Babu wata jam'iyya wadda take kishin al'umma in ba jam'iyyar PDP ba. Babu wata jam'iyya da ta damu da al'umma sai jam'iyyar PDP. Kun gani ta yi jagoranci wannan jam'iyyar ma wadda take mulki yanzu, kun ga irin takunsu. Takunsu shine ya za a yi su azabtar da al'umma, ya za a yi a ce al'umma ma ta ƙare ba ta existing. Saboda daga hawansu zuwa yau, Allah kaɗai ya san irin dubbannin ko mu ce miliyoyin mutanen da aka kashe. Kuma kullum kashewa ake, ana lalata da su, ana fasikanci da matan mutane, a sace ka, a ɓoye, a ce sai ka sai da gonarka ko gidanka ka kai kuɗi. Wani bayan ya kai kuɗin ma a kashe shi. Sannan ga wahalar rayuwa, an talautar da jama'a, an tsiyata mutane, babu aikin yi, babu sana'a. Duk abin da ake sai ₦1 ya koma ₦10. Saboda haka ina ba ku tabbacin Allah kai mu ga nasara, maganar tsaro ita ce ta farko da gwamnatinmu za ta fuskanta, mu ga cewar cikin ƙanƙanin lokaci al'umma jihar Katsina suna shiga, suna fita, suna kwanciya, suna tashi ba tare da zundumin wani abu zai same su ba. Sannan za mu tabbatar da cewar abubuwa na farfado da harkokin rayuwa, yadda matasanmu da mata za su kasance suna dogaro da kansu, an daina zama ba tare da abin yi ba da izinin Allah. Sannan iliminmu da ya lalace, musamman saboda daina biyan kuɗin jarabawa da ake yi ma 'ya'yanmu, muna ba ku tabbaci da izinin Allah shi ma za mu tashi sai mu ga cewar wannan kuɗaɗen jarabawa da ake biya an dawo da su, al'ummarmu sun ci gaba da yin karatu yadda ya kamata. Kuma za mu ɗau matakai da za mu tabbatar da cewar mun inganta karatun, ya zama yaranmu lokacin da za su je sakandare, to kowane yaro ya san me ake nufi. Za mu duba yadda za mu farfado da noman rani da shi noman kanshi, mu ga cewar mutanenmu, kamar yadda aka san arewa da noma, to za mu ba shi kulawa ta musamman domin manomanmu su tabbatar da cewar suna amfana yadda ya kamata. Wuraren da ke da buƙatar ruwan sha, za mu tabbatar da mun fuskanci wannan wuraren da duk abubuwa wanda zai farfado da al'umma su ga sun dawo daga cikin hayyacinsu da izinin Allah. Saboda haka muna fatar
Rana nan da kwana 40 mai zuwa, jama'a za su tashi a zaɓi mai girma Atiku Abubakar, wanda kun ji albishirin da ya zo nan cewar radda aka rantsar da shi a hilin rantsuwa zai ga sanar da Najeriya gaba ɗaya cewar duk inda wata boda take ta ya buɗe ta da izinin Allah, domin kasuwanci da farfaɗo, jama'a su ci gaba da samun abin yi da izinin Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Kamar yadda na gaya muku, za mu haɗa hannu da sanatocinmu da 'yan majalisar tarayyarmu mu tabbatar da mun kawo ci gaba a wannan jiha tamu mai albarka. Don haka kun sani ga Ahmed Babba, kun san shi yana yi, ya yi, ya kawo sanata kuma ya kawo ci gaba a wannan yanki sosai. PDP! PDP! Kuna so? Yayi? Za ku zaɓa? An yi alƙawari? An yi alƙawari? Amana? An yi amana? Duk wanda ya da alƙawarin zaɓa da Babba, daga hannu. PDP! Allah shi ba mu nasara. Allah ba mu sa'a. PDP! Ku ba PDP! Kuna so? Za a zaɓa? An yi alƙawari? An yi amana? Kuna so? Za ku zaɓe mu? Kun yi alƙawari? Duk wanda ya alƙawarin zaɓen mu da ni da mataimakina da ɗan majalisa, daga hannu.